Kamar yadda muka yi alƙawali na koya ma mata ɗinkin tela a ƙarƙashin foundation na Hajiya Bilkisu Almajir Foundation, wanda ni mai magana Hussaini Haruna Yusuf ɗan Hausa Gusau, ni ne sakataren wannan foundation nata. Kamar yadda kuke gani nan, waɗannan su ne mata na farko waɗanda za a fara koya ma sana'o'in teloli kyauta a ƙarƙashin foundation na Hajiya Bilkisu Almajir Foundation, wanda muka yi alƙawalin za a koya musu sana'o'i kyauta. Dama mun yi alƙawalin cewa a yau za a fara ƙarfe 10 zuwa 12, su kuma 'yan Tudun Wada za a fara ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4. To ko da na dawo ma na iske su. So ashe alhamdulillahi, wannan tafiya ta Sarkin Dawaki Mai Tuta, alhamdulillahi, Allah ya shiga cikin wannan lamari, wanda a kullu yaumin babu ran da ba a kira na ta cikin waya. Wai wannan tafiya da aka asasa ta Hajiya Bilkisu Almajir Foundation, to me ya jawo hankalinmu na yin wannan huɓɓasa? Nace abin da ya sa muka yi wannan huɓɓasa domin mu tallata ainihin shi Sarkin Dawaki, wanda ɗa yake ga ita Hajiya Bilkisu Almajir. Na je na same ta, muka bata wannan shawara. To tun daga ranar da muka yi wannan har kawai yanzu, aƙalla ƙasar muna da ƙungiya ƙasa da 100 wadda tana nan ta yi mubaya'a da Hajiya Bilkisu Almajir, wanda yanzu haka daga Tola Arena nake, akwai wata ƙungiya ta Mai Tuta Foundation, Kaya Foundation, wadda ta ɗauki nauyin ba mace 200 tallafi kyauta, ita ma ƙarƙashin wannan foundation, domin me? Domin al'umma su amfana cikin wannan yanayi da muke ciki a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Kowa ya san ana cikin iftila'i. To yanzu da a ce ka ba mutum ₦10, gwamma ka koya mai sana'a. Wanda ni abin da ya sa ni ƙirƙiri wannan na a koya wa mace sana'a ɗinkin tela da sana'a ta hannu, domin ta dogaro da kanta. Idan ta dogaro da kanta, shi zai sa ba za ta damu mijinta ba. Sannan kuma ina so ta yi alfahari da cewa wannan koyarwar da aka yi mata ƙarƙashin Hajiya Bilkisu Almajir Foundation in support of Sarkin Dawaki Mai Tuta 2027, gwamnan jihar Zamfara, to ta yi alfahari da cewa wannan certificate da na ɗauki nauyin idan mace ta ƙare za a bata, idan ta diba ta ga cewa wannan certificate da aka bata ta Sarkin Dawaki Mai Tuta ce. Ashe ko bai bata ko sisi ba a lokacin yaƙin zaɓen neman jama'a, za ta yi alfahari da cewa Sarkin Dawakin ga Mai Tuta nake jin alherinsa da suke ta yawo a gari, ya koya min ɗinkin tela, ban biya kuɗin registration ba, ban biya kuɗin komi ba, kyauta, kuma har an bani certificate ta cewa na iya. Ashe ko duk lokacin da mace za ta diba wannan certificate, za ta yi alfahari da cewa Sarkin Dawaki Mai Tuta abun so ne, kuma abun da za a tai a nema ne a lokacin neman yaƙin zaɓen shi. Ya ɗaya daga cikin abin da ya jawo hankali na, na zauna da ni da ita mahaifiyar shi, kuma uwa take gare ni, domin da zuri'a gidan ɗan Hausa da zuri'a gidan Almajir abu guda ne, babu bambanci. Don haka mun ɗauko wannan tahiya ne, Ubangiji Allah ka kare mu daga sharrin shaiɗan, domin sai mun ta fuskantar ƙalubalanta, wanda muna so idan wannan rassa suka yi zanna da gindinsu, a kullum za mu zagaya lungu da saƙo na faɗin wannan jihar Zamfara ba tare da naira Sarkin Dawaki ba. A'a, wannan foundation na ita uwar shi Hajiya Bilkisu, ita ka ɗauka takalihun duk wani abu wanda ake gudanarwa ta ƙarƙashin cewa ya zama wannan tafiya tashi ta takarar gwamna.
Ni ce zan gudanar da koyar da tela gare ku a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Hajiya Bilkisu Almajir Foundation. So abin da nake buƙata gare ku, mai da hankali ga abin da ya kamata. Shi dai ɗinkin tela, in dai ka samu ranka za ka yi, to in sha Allahu ba zai fi wata guda cikin an cika. In dai ka mai da hankali ga abin da ka kai, wata guda ya yi yawa ka iya shi, in Allah ya yarda, in dai ka mai da hankali, bi'iznillahi ta'ala. Abin da nika buƙata gare ku da abubuwan da za a buƙata ga ɗinkunan, za ku biɗi atamfa ƙwara guda ko biyu haka, saboda za a yanka pieces pieces ɗin abubuwan da ya kamata a yi riga da siket, doguwar riga, dai kaloli abubuwa dai ga su nan na ɗinki dai. Za ku nemi tape da almakashi kuma za ku neme shi shima. Ga su ne abubuwan da aka buƙata dai ga ɗinki. Sai kuma mutum dai ya mai da hankali, in Allah ya yarda wannan ƙungiya, in dai kun mai da hankali, wata guda ma ya yi yawa za a yaye ku, in dai kun mai da hankali, insha Allahu. In dai mutum ya sa ma rai ne zai yi, to zai iya shi insha Allahu.
Ba zai fi wata guda ba, ba za ma a kai in dai ka mai da hankali. Sati 2 ya yi yawa, in dai ka mai da hankali insha Allahu za ka iya.
Kasancewar kina ɗaya daga cikin ɗaliban da za su amfana da wannan koyarwa, shin wane farin ciki za ki nuna ma masu
Ina farin ciki da wannan rana mai albarka, sakamakon yau ne anka fara koya mana ayyuka na koyon sana'ar hannu domin ci gaban mu da kuma rayuwar mu da tallafa ma 'ya'ya in Allah ya ba mu da kuma maza na gari. Muna godiya a bisa jagorancin Hajiya Bilkisu Almajir Foundation.
Kasancewar ki uwa kuma kina cikin waɗanda za a koyarwa da wannan kasuwanci na hannu, shin wane kira za ki yi ga 'yan uwa, musamman ma mata waɗanda suke tasowa, wurin ganin cewa su ma sun yi ƙoƙari wurin dogaro da kansu ta fannin wannan abun da za a koya musu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryam Sani, unguwar Kara, hilin jirgi. Ina farin ciki da wanga taro da Allah ya kawo mana har gida muna zannen mu na Hajiya Bilkisu Madawaki Almajir Foundation. Allah Ubangiji ya gwada mana ranar da za mu zuwa jefa ma mai tuta ƙuri'a. Muna da wannan gudun, muna da wannan uzurin. In Allah ya so ya yarda, don a halin da muke ciki yanzu fa ba mu da gwamna. Amma yanzu mun samu gwamna Mai Tuta Foundation. Shi za ku ƙaddamar zuwa, don kun ga yanzu gashi nan yanzu nan take ya gwada muku ma ya zan gwamna ɗin. Ga ya nan ya turo a koyar da ku sana'o'i kala-kala wa'anda za ku dogaro da rayuwarku, ku yare-yaren mata da mu ma da a tsofaffi. Muna son mu samu ci gaba ga wagga tahiya. Kuma Allah Ubangiji ya gwada mana ya ida zama dai gwamnati ɗin gaba ɗaya, illa iyaka abun da adda saura ƙuri'u ɗaya ne za mu zuba mai. Kuma wallahi muna nan bisa ga bakanmu, ƙuri'a ta APC, ba gudu ba ja da baya. In Allah ya so ya yarda, ɗana, Allah ya aza ka saman wagga kujera da kaka biɗa. Allah ya sa ka dace, Ubangiji Allah ya ɗaukaka mana sunanka har cikin aljanna Firdausi. Mai tuta, Allah Ubangiji ya sa wagga tuta taka ta kahu cikin garin Gusau. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mana kai, Allah Ubangiji ya sa a dace.
Kina daga cikin waɗanda suka samu nasarar shiga cikin wannan shiri. Shin wane shawara za ki baiwa 'yan uwa ɗalibai waɗanda za su amfana da wannan shiri na cewa su ba da haɗin kai wurin samun nasarar wannan koyarwa da za a yi muku? Shawara za ki bayar?
Assalamu alaikum. Sunana Rabi'atu Bello. Ina ba 'yan uwana matasa shawara da uwayena mu mai da hankali ga sana'a. To ina ba 'yan uwana matasa shawara da uwayena mu mai da hankali ga abin da ya kawo mu.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurare ko masu kallo, kuna dai ganin iyayenmu mata da ƙannenmu waɗanda ƙarƙashin wannan foundation na Hajiya Bilkisu a wannan rana ta Asabar da aka fara ƙaddamar da su domin koyon sana'a don su dogaro da kansu ƙarƙashin wannan foundation na Hajiya Bilkisu Almajir, wanda ni na ɗauki nauyin buga musu forms, ni na ɗauki nauyin ɗaukar takalihun malamai na koya musu wannan sana'a, ni na ɗauki nauyin idan suka ƙare za a ba kowace certificate ta je ta dogaro da kanta. Don da ɗauki ₦1000 in ba mace gwamma koya mata sana'a. To tun da nake ban taɓa zauna in yi nazari na menene wanda za mu taimaki al'umma irin wannan ba. Don haka muka zauna muka yi shawara na a yi wannan. Da fatan Ubangiji Allah sa a yi wannan lafiya a ƙare lafiya. Ina godiya. Mai magana Hussaini Haruna Yusuf ɗan Hausa Gusau, sakatare na Hajiya Bilkisu Almajiri Foundation in support of Sarkin Dawaki Mai Tuta for Governor 2027.